Ƙarami dai ai shi mudannabi, wancan sa'i ake kiransu. To kaga lita 4 kenan. Kamar lita 4 in mutum ya yi wanka da su ya isa. Bai kai lita? Bai kai lita ba ko? To, gwargwado dai. To mudannabi 4 mu ce lita 3. Yana lita 3 ko? To kaga da shi Annabi sallallahu alaihi wasallama yake wanka. Saboda haka aka ce gwargwadon yanayin mai wanka. Wasu malamai suna ce ai jikinsa, girmansa, gwargwadon yanayin ruwan da zai ishe shi. Kama ta wuce nan yanzu. Ai wani ba da ma bokitin yake wanka ba, da buta ba, ba da mudanai ba, da shi gidan shi shawa a akwai. To ga gwargwadon abin da shawa za ta zubo masa shi zai wanka, amma kada ya yi almubazzaranci shi ne kawai. Ya hasbi hali, shi abin da gare shi shawa gare shi, to yi gwargwado, amma kada ya yi almubazzaranci. Dan wanka da bokiti ai talauci ne. Eh mana, a talauci ne wanka da bokiti mana. Talauci ne, an ba wanka da bokiti sai wurare da dama. Ai shawa ce. Wato mutane ne ba su da tsarin rayuwa, kai tsarin rayuwa ɗaya ne, duk abubuwan suna yi. Alan shawa ɗin duka nawa take? Hita ɗin duka nawa take? Ba rijiya ba ce, duka nawa tanki yake? Ba ga yaro yana sayan mashin na 500 ba. Ya haye yana yawo amma bai da ruwan buta alwala gida ne. Yana boko yana faɗi. Ko ba haka ba? Eh, to da mai fulanin ne sai je ya gina gidansu, sai ba da 500 a gina mai rijiya an huta. Eh, da an samu rijiya an huta, waɗannan a hankali sai ya haɗa su. To ba su yi. Sannan kuma irin rijiya ai kuna haɗa ko biyu ko uku ku yi. Saboda rijiyar ba iya shanye ruwanta. Ko mutum nawa suka, ba ka ga 'yan baro suna yi ba. To in baro yana ɗaukar misali baro 50 ga yini, ko gida biyu uku kuna iya shan baro 50 a yini. To kaga ba ku iya, to kaga yana yawa mutum biyu mutum uku su haɗa su, mu ne ba mu son ci gaba. Sai mu haɗa mu yi rijiya mun huta. Mu sa haɗa mu sai tanki namu ne, mu ɗaya ga amfani da shi, sai wanda muka ba saboda Allah. Shi kenan an huta. To kaji in ana ɗiba ta ruwan suna fitowa sosai, in ba a ɗiba sai ruwa su ƙafe. To kaga sai a samu lada. Amma shi kuma lada ɗiba ruwa ita sai in ana da haƙuri ita ku. Saboda yaran ɓanna da ƙeta, ɓanna da ƙeta, iyaye ba tarbiyyar da suke ba yara idan suke je ɗiban ruwa gidajen mutane ko masallatai. Ba su gaya musu kun san ba mu da abin nan, ku yi kafa kafa da kayan mutane ko kayan Allah ne na masallaci ne. Ku je ku sha ruwa ku samu na zunubi. Abin nan an sadaukar da shi saboda Allah. Kar ku je ku yi ɓanna. Ba su ma wannan magana kwata-kwata. Yaro ya zo ya yadda yake so. Wataƙila ma an mai magana sai uwar ta taso ko uban ya taso. An wa ɗanta magana. To ke da cikin wahala an baki ruwa. Me yasa ba ku yi ba? An kyautata. Sannan yaran ga ki tashi ba ki macin amfanin su. Su ja miki abin kunyar duniya kullum. Kuma su lalace ƙarshe. Ba su zama kowa, ba su making anything. Bale ki amfani zuwa tsohonki. Domin ya ci gaba. Ai wanda ya bugi ɗanka to tarbiya ya mishi. Tarbiya ya mishi domin ya san baka iyawa. Yaron zai ce, a na taɓa wani sai da ya mare ni. Kaga wannan ya zama darasi gare shi. Wani ya sake ya ce, a na taɓa wani ko ya buge ni ko yi kaza. Ya zama darasi. To kai baka iya yi, wani ya ma darasi. Baka amfana ba. Sai ka tashi kana faɗa da yaron da baka macin amfani shi. Ka aike shi ya ƙiya, ka sa shi aiki ya ƙiya, tun rayuwar duniya Allah ya gwada ma aikinka ba ya da amfani. Tun a rayuwarka da duniya kana ta wahala da shi. Kuma Allah ya watakila ma ba ɗanka na ba ɗan matarka ne kamar yadda muka sha faɗi. Eh, ba ɗan shi ba ne ɗan matar shi. Suna yan biye-biye wani lokaci amma ba kowa ba. Ba an sha yin DNA ba ana ganin ba 'ya'yansu ba ne aka yi aka auna. Ashe an wasu ɗaya ne mutane yake ta wahala da su. A yanzu ci gaba na technology ya kawo komai da komai. Sai ka je a auna yana baka wahala, wataƙila ba ɗanka ba ne ɗan matarka ne. Sai a je a gano duk yadda abubuwan suke. Kana ta wahala akan banza. To ilimi ya zo. Komi yanzu ana iya gane shi. Ilimi ne Allah ya kai mu.
Ana iya gane komi da komi, komi genetics, ko ba haka ba? Inherited genetics, in suka yi bincike bincikensu na ilimi za su gane komi, sun san salsala. Ilimi ne. Zai sa yara ku tashi zuwa karatu, ba karatun fiƙihu ɗaya ake yi ba, karatun Arabiya bai yi, sai ka haɗa da karatun boko. Bai yi gaskiya shi kaɗai, sai ka haɗa su. Yana yi, yana amfani. Akwai abubuwan da za su kuɓuce maka da yawa, ka yi ta gaddama da masanansu, ba ka sani ba. Ina ga wani malami ko talabijin bai ba, ya ce haramun. Balle satellite, duk abubuwa na wayewa na ce bai san ko guda ba. Wanda ma waya in ka bashi suna sai ya ce bai a ba wani ya bido mishi. Waya ma bai aje suna cikinta, kuma ga wayan mai tsada. Amma suna bai san amfaninta ba, ita dai a sai mai babban waya ko kuma ya sai babban waya, shi kenan amfaninta gare shi. Amma duk da suna zai ce a bawa ne, duk inda lokon da yake yana iya bido shi. Don loko yake da ciki ABCD ne, ya danganci suna yadda yake fara, da A yake fara ko da B yake fara, shi kenan sai ya fito. Shi bai san wannan ba. Saboda haka wasu malaman gaskiya ba dole sai mun yi koyi da su ba, dole ba ne. Allah bai ce ba, Annabi bai ce ba. Ba ka ɗauka kidahumi ka sa shi gaba makaho, kai kana gani shi bai gani, kuma ka ce wai ya taka. Ai bai yiwa, bai yiwa haka nan. Kana fa gani shi bai gani, kuma ka sa shi ya taka, ai za a yi ɓanna. Abubuwan ci gaba gaskiya ne, kuma ana amfani da su sosai da sosai. Na'am. Muka ce wa yujzi bi khilafi aksi, banda aksin haka, akasi shi bai wankan sunna ko mustahabi bai ɗauki wankan farilla, amma wankan farilla yana ɗauki wankan sunna da mustahabi. Wala hadda li qadari ma, eh shi muke yi, babu haddi ga gurgudun ruwa, batun shewa muke yi ko kana iya gurgudu, amma banda almubazzaranci, kada ya wanke wuri. Kuma gaya muku tsarin rayuwa ne, mutum yana samun kuɗin shewa da kuɗin tankin da kuɗin komi ne duk ya kashe su ga iska, saboda babu planning. Shi yasa yake ganin kullum bai da, amma da akwai shi wanda ya samu ba planning yayi ba halan, in yana ɓata shi ma yana kai ga matsayin da ya kai gare shi, ba zai yi ba, ba zai yi ba gaskiya. To da haka wurin zama su masu hikima ko masu wayo ma ba su fara sai sun haɗa ruwa tukuna. Ya haɗa ruwan domin rayuwa ba ta yi sai da ruwan, aikin bai yi sai da ruwa. In ka haɗa shi kenan aiki, wato percentage da yawa ka cin musu yanzu cikin aiki. Allah ya ɗauke maka wahala da masu ruwan nan, to ka huta. Kawo ruwa rairaya, akwai nisa, akwai wahala, akwai kaza muka sai suwa kullum babu wuta, kaza muka sai irin wannan ƙararraki ne. Kaga babu yadda za ka yi. Amma in ka haɗa shi kenan alhamdulillah, komi sai dai masu aiki su yi ta sa maka me, su yi ta maka aiki, ka riga ka huta. Mun gane ko? Walil junubil akal wa takrarul jima'. Sannan ya halatta ga mai janaba, mai janaba, wai dan kayi janaba ba haram ba ne ka ci abinci. Kana iya cin abinci sosai, kana iya shan ruwa, kana iya cin abinci, kana iya duk wasu abubuwa halal bayan janaba. Ba a cewa wai sai an yi wanka aka ci abinci ko sai an yi menene, babu. A lokacin da ka yi janaba kana iya gama kawai ka zo ka samu abinci ka sha, ka samu shayi ka sha, ka samu ruwa ka sha, ka samu hura ga
mutanen da suke son hura, ka samu hura sai ka sha. Duk abin da kake so dai.
Kana iya yin amfani da shi bayan janaba kamin ka yi wanka, ya halatta. Wato waɗannan abubuwan ba su janaba ke hanawa ba, abin da ya shafi addini kamar karatun Qur'ani, kamar sallah, kamar ɗawafi, to su janaba ke hanawa. Amma abinci, abin sha, janaba ba ta da alaƙa da waɗannan abubuwa. Mun fahimta ko? Wa takrarul jima' sana ya halatta bayan ka gama ma janabar, yanzu ka yi misali first round, kana son second round kuma ya halatta. Ka yi kana son ka koma kuma ya halatta. Ko nawa kake iya yi ya halatta. Ɗaya, biyu, uku kake iya yi duk ya halatta. Mun gane ma'ana ai. Ba tare sai ka gama ka yi wanka guda ya isa. In ka gama sai ka yi wanka guda ya isa. Haka ne sallallahu alaihi wasallam yake yi, ya tsof ala nisa'ihi bi ghuslin wahid. Yana tawafi akan matan shi wanka guda yake duka, amma mace guda ba. Different mata, yayi nan, yayi can, yayi can, yayi can, yayi can.
Kuma in ya gama ƙarshe sai ya wanka guda ɗaya ya isa. Eh, in ya gama sai ya wanka guda ya isa. An gane abin da ake nufi. Wannawmu qabla ghusli, sannan ya halatta mutum ya yi bacci kamin ya yi wanka. Ya halatta. In kana son ka yi baccinka, ka yi baccinka. Lakin yustahabbu alwudu lin-nawm, sai dai an so a yi alwala domin kwana. Shi wannan an so a yi alwala. Ina ake ji ana cewa an baka yi wanka to ka yi alwala kamin ka kwanta. Don ka yi alwala ya isa. Mun gane ko? Amma ya halatta, amma mustahabbi ne ka yi alwala. Ko baka yi alwala kwanta ya halatta. Amma an fi son ka yi alwala sannan ka kwanta.
Haka ake so.
A'a, da janaba. A ita alwala bacci ana yin ta ko da janaba ko ba janaba, wata magana yake da ana so in za ka kwanta ka yi alwala, ƙwarai kuwa. Ana son haka, amma ta janaba ai ta ɗan fi waccan ƙarfi. Ita waccan. Sannan galiba ai wacce in kai sallar shafa'i da wuturi kila wani ya riƙe alwala har ya kwana, wani kuma bai iya riƙewa. In ya tashi dai tunda akwai addu'o'in da ake yi, kaga kamata ya yi alwala ya yi addu'o'i, saboda ba a sakewa, duk da yake akwai karatun ƙasa za mu gan shi. Mun gane ko? Walahu tilawatul ayat, tilawatul ayat. Sannan ya halatta mutum ya karanta ayoyi, ya halatta. Shine wannan maganar da muke yi. Ya halatta ka karanta ayoyi don neman tsari idan za ka kwantawa. Idan za ka kwanta ka karanta, ko kana janaba ya halatta. So akwai exception na neman tsari. Neman tsari, ayoyin neman tsari kamar irin su Fatiha, Ayatul Kursi, laqad ja'akum li'ilafi Quraishin, qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, birabbin nas. Waɗannan su ne ayoyin neman tsari da wasu ayoyi wanda mutum shi da shi yake neman tsari. Amma waɗannan su ne shahararru kuma su ne mafi girma. To ya halatta mutum ya nemi tsari gare su da suwa ga Allah subhanahu wataala ya karanta su, kada ya kwanta haka. Saboda me? Shi mutum bai sani ba ana bibiyar shi, kuma in yayi sakaci sai a cin mishi. Ƙwarai kuwa, sai a cin mishi a lokacin raukana shi. In ba ya addu'a yana neman tsari ga Allah sai a cin mishi kuma sai a far mishi, sai ya rasa ya aka yi. To shi tsari, neman tsarin Allah dole ne a neme shi. Mutum kada ya yi kirari da cewa kai ni ba abin da zai sami ni, zai komai bai iya samu na wallahi. A ƙarya ne, ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne, gaskiya ba ne. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama an yi mai sihiri kuma ya same shi iyakar tsalki, iyakar mi, iyakar tsalki, iyakar karatu, iyakar nafila, kai kana cewa komai bai kai wane ne? Salawatullahi wa salamu alaihi. Ai kaga kai kaɗan ka ce wai kai wane. Shi ka san irin aikin da yake yi halan wanda sai ya same ka da shi, ko in yayi wannan bai ci ba, ba sauya yake yi wani wanda ka ci ba. To kai kana nan hali guda bai samun ka, bai samun ka, bi ka sauya kai kuma. Saboda haka duniya dai in kace zaka nemi wani abu ciki, to dole ka nemi kariya. Amma in ba ka son komi to wannan ba mai sa ma ido. Eh, to ina ruwan kowa da kai? Ba ka son komi to ina ruwan kowa da kai tunda ba ka shiga har wani ba. Amma ka ce ka zama ido ba ka neman tsari, gaskiya dole a cin maka. Dole in dai kana son wani abu da harkar mutane, tunda wani hasada ɗaya ce zai kyashe ma kan wata falala. Ba faɗa ba komi ba, wata ‘yan hanya ce da buɗi Allah subhanahu wata'ala ya yi maka, shi ko ita yake kallo. Bai dibin ta gaban ka wadda ta yi taka da aka wa wani, a'a takan nan dai ita ya tsura mu ido, kuma komi yana yi don ta kare misali, ko kuma ka halaka ka bar wuri. Kaga dole ka zan kana neman tsari, dole ita addu'a gaskiya ce. Mutum ba zai yofinta ba, ko da cikin janaba ne, yi addu'a kasa na kwanta, kai tawakkali ga Allah subhanahu wataala, shikenan ka huta waƙa. Wannan shi aka so, wannan shine neman tsari, mun gane ko? To ya halatta wannan, Janaba ba ta hana wannan, ba ta hana. Janaba ma ai gazan tana da sanken da shedannu ka so sai su same ka banza banza su shiga cikin jiki. A lokacin saboda sun ga ka bar komai baka da tsarki. Kana cikin wani condition babu tsarki, suna iya shigar ka sosai yadda suke so. Amma zuwa kana kule, to alhamdulillah, har janaba ma sai ka tsare kanka. Mun gane ko? Musamman mutane dai manya da suka sa kansu neman duniya, masu abokanin takara. Ai dole a yi ta neman tsari. In ba haka ba, ko da wai abun bai yi yanzu ba misali, zuwa gaba sai an sauka sai ga abubuwa suna biyowa baya. A rasa yadda aka yi. Wuta da fama suna ta biyowa ta baya. Ko? Yanzu misali kamar shugaban ƙasa, sai a ce sihiri aka yi mishi, ya yi kaza ya kasa kaza. Ko ba haka ba? Da amma gaskiya ne? Eh? Ko ba ku sani ba ko? Da amma kai ka san an yi mishi sihiri kamin ya hau yanzu, 80s. Saboda tonon asirin da yawa mutane na canjin kuɗi. Mutane sun yi mai sihiri sosai, sun yi mai yanke-yanke, an karanta Yasin wadda aka zuwa gaba-gaba da wadda aka dawa baya-baya da wadda ake boris da mai kaca da mai sarka, babu wadda ba a yi mishi ba wannan lokaci. Babu ta. Abin kuma ya bi shi, da dama da sihirin shi ya je wurin. Ba sakin shi ya yi ba, saboda abin da yawa masu kuɗi. Wannan da cita yanzu sun sani, mu muna yara amma mun san abin da ya faru. Mun sani, ba abin da ba a yi ba. Ba abin da ba a yi ba a lokaci. Ina iya tuna akwai wasu da cije wani yaro su cikinsu, amma akwai mutum biyu lokacin akwai ya ce wurin nan. Ana kame kamen nan nashi, ya kama wasu mutane. Nan wurin da suka hira muna yara. Suka ce wallahi su ba su barin Allah, wallahi ba su bari. Ba su bari, sansan ba su bari. Wallahi sai Allah ya isa musu. Kuma sai sun yi duk abin da za su yi, tun da lokacin amana. Kai ba kaya na ba, shagunan su an ka buɗe, an ka ce sai sun yi farashi. Na tuna kaya ne. An ka ce lalle sai sun sai suwa da farashin, ko gwamnatin ba ita sai kayan ba. Wata musiba, kayan mutane an ka iske gare su aka ce sai an mi, sai sun sai suwa da an ka shata. Kuma su adda abin su ba kuɗi an ka ba su ba, kaya aka kawo musu. To kama ka da ya dai ce. To mutumin da ya to wannan kama ka da haka na cewa an yi mai sirri ko ba yi mai sirri ba. Kuma wannan ba wai garin ku ɗaya ba, ƙasa baki ɗaya kowa abin ya shafa. Sannan ga wasu da aka ɗau sifar Ubangiji aka ba su shekarun hukunci, wani shekara 100, wani shekara 80, wani shekara 150. Wannan irin hukunci ai ka shiga sifar Ubangiji. To bil adamu dukansu yana wuce shekara 100. To ka ɗaure shekara 150. Eh? Wasu har yanzu suna nan cikin ɗaurin nan. To shekara 150, wannan magana 80s ne aka yi, 83 ne ko 80 nawa ne aka yi ta? 83 ne. Cikin su aka yi waɗannan hukunce hukunce. To da 83 zuwa yanzu bai wuce shekara 30 ko da wani abu ko? To yanzu iyaka ta yi 30, sauran shekara ne 120 cikin hukuncin da aka bashi wancan mulki. Ko ya mutu. Ba yanzu Allah bai kawo mai saki ne, kuma shi ne da bai sake shi ba har yanzu. To abubuwan suna da muni ƙwarai, dama akwai tarihi wanda bai da kyau. Eh, ta batun Kano, mu mun sani nan masu inda aka wa haka. Mun san su sosai. Mun san su sosai cikin garin, wanda aka za su gari dole kuɗi, ba a taɓa sanin suna da kuɗin ba. Suna ganin kamar almara sati biyu ne. Ashe ba almara ba ce, gaskiya ce. Aka rufe. Ka gani? Sannan Saudiya ita hasarar da aka sa aka yi ba san ma iyakacin. Ka san da ba zuwa da dalar Saudiya, da naira aka zuwa Saudiya. Wanda aka an san naira na haka an san naira Saudiya. Amma tun da aka yi wannan bala'i ba su sake amsa kuɗin Najeriya ba. Yadda kake kashe naira a Najeriya haka kake kashe ta a Saudiya. Amma tun wannan bala'i. Shikenan, a ya za su koma? Sai ko. Ai ba sake ba. Su kuɗin su ba a canza, suna nan har yanzu, riyal riyal suna nan har yanzu. Da darajar su. To shi ne. Wa yastahabu alwudu'u lin-nawm, an so ayi alwala don bacci, shi ko wanda kake tambaya na bacci haka.
Wa yamna'u al-hadath al-akbar ma yamna'uhu al-asghar. Sannan hadasi babba, duk abin da al-asghar ke hanawa shine al-akbar ke hanawa. Duk abin da akbar da asgar, wato abubuwa guda ɗaya suke hanawa. Asgar bai bari a yi sallah, bai bari a yi ɗawafi, bai bari a yi karatun Qur'ani, bai bari a yi nafila. To haka shi ma akbar, shi ma bai bari a yi kowane ɗaya daga cikinsu. Abinda ba a yi a cikin da hadasi asgar ba a yi shi da hadasi babba. Wato duk hukuncin su guda, sai an gusar da shi. Wa dukhul al masjid, da kuma shiga masallaci, ya hana shiga masallaci. Illa abiri sabilin hatta taktasib, sai dai a tsallaka a wuce, sai dai in an yi wanka a shiga, ko kuma in an yi taimama. In an yi taimama wannan babu illa, ana iya a shiga sai a wuce. Wa tilawatal qur'an, sannan yana hana karatun alqur'ani. Illa an takhafa al-ha'id nisyan, sai in mai haila ta ji tsoron za ta manta in ba ta yi karatun nan ba, kamin ta gama jinin nan nata, in ba ta bita tana bita tana bita, duk abin za ta manta da shi. Ya halatta sai ta yi karatun alkur'ani da yanayin da take ciki na haila ko na janaba ko na biki, saboda gudun kada ta manta. Kuma mafiyan ashabu Malik suna akan wannan halacci na cewa ya halatta ta yi wannan karatu ɗin. Wa man ra'a fi sawbihi maniyan, mutumin da ya gama niyi a tufansa, walam yazkur ihtilaman, amma bai tuna yaushe ya mafalki ba, iktasal wa adama salla fihi ma baina naumihi wa ru'yati. To mutumin nan ya je yayi wanka. Haka dai kaga tufan ka sutura ka da mani, a baka san yaushe kai mafalki ba, baka ma ji ba kai kwata kwata, sai wata munasaba wani abu ya tashi kawai sai ga a jikinka ashe baka da tsarki. To me ya waje ba gare ka? Iktasal, ka je kai wanka. Wa adama sallah, sannan ka maida abin da ka sallata fihi a cikinsa, ma baina naumihi wa ru'yati, tsakanin kwanan nan wanda ka ga mafalkin nan a cikinsa da yanzu da ka gani, banda baya. Misali, ka yi sallah asuba, asuba suna da al'adar kwanta ko lalle ka yi sallah asuba, kawai ka gama sallah ka gama addu'o'inka sai ka je ka kwanta. Ko da ka kwanta sai ka ga ashe ka yi mafalki. To in akwai wata sallah da ka yi tsakanin kwantawar ga taka da ganin ga naka yanzu, to sai ka mai suwa. In babu ta kuma shi kenan, babu ta, wanka ɗaya za ka yi saboda sallar gaba, shi ɗaya za ka yi, shi za ka yi saboda mai sallar da ke fuskantowa yanzu. In kuma akwai wata sallah da ka yi a lokacin, to shi kenan sai ka mai sa wannan sallah. A adama sallah ma bai na nomihi wa ru'ayati, tsakanin baccin ga da yayi da yanzu da ya ga wannan. Ai mun dan gane lokacin ko? Wannan shine zai mai suwa sallar shi. To kuma wannan shine ƙarshen wannan babi na yadda ake wankan tsarki, kuma da shi muka kawo ƙarshen wannan darasin. Sai wani lokacin Allah mai kowa mai komi ya nuna muna, sai mu ɗora daga inda muka aje shi kuma karatun taimama, yadda ake taimama shi za mu yi a rana wace yau in Allah mai kowa mai komi ya nuna muna. Na, amin. Alaikum salam. Eh? Eh. Eh. Wani ya ce idan maniyyi ya fito ma amma ta hanyar tsoro ko kuma wahala, shin wajibi ne ka yi wanka ko ba wajibi ba ne ka yi wanka? Ai mun karanta a darasin da ya gabata, mun ce wanda ya fito ta hanyar al'ada, hanyar ban tsoro da hanyar bugu ko kashi ba hanyar al'ada ba ce. In ya fito saboda wahala, wannan ba wanda kake wa wanka ba ne, wannan wahala ta fitar da shi, sai dai ka wanke kawai ka je zuwa naka sha'ani. Amma wanda ya fito bilazza, ta hanyar jin daɗi na al'ada, to shine za a yi ma wankan janaba. Wannan shine. Na'am. Alaikum salam. Na'am. Wani ya tambaya ce to karatun da aka ce ya halatta a yi, shin da kai za ta yi ko za ta taɓa Ƙur'ani? Za ta dai taɓa juzu'i, ba Ƙur'ani za ta taɓa ba.
In ta iya da kai sai ta yi da kai, in bata iya ba tana taɓa juzu'i wanda juzu'in cikin karatunta yake, sai ta yi amfani da shi ta yi karatu. Ko kuma yanzu da ni'imomi suka bayyana na baiwar waya, inda take yi sai ta buɗe wannan, babu illa, ko ƙur'ani ne duka ta buɗe inda take so ta yi karatunta, babu illa wannan. Na'am. Na'am. To ai mun ɗan yi bayani, mun ce ayoyin neman tsari, mun faɗi ayatul kursi. To tambaya yana da kyau, wanda ya ce a ɗan ƙara mutane menene ake neman tsari da shi. To ba kamar Fatiha, mun san shifa'un min kulli shay. Waraka ce ita Fatiha. Ayatul kursi. Amanar rasulu. Laqad ja'akum li'ilafi Quraish. Inna a'tainaka al-kautsar. Saboda akwai inna shani'aka huwal abtar, ba yadda zai ga bayan ka ba. Je kana karanta. Sannan ga qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas. Wannan su ne. Da kuma Qur'ani, in kana soki Qur'ani kuma shikenan ka huta. In kai mai al'ada bibiyar Qur'ani ne, kana soka alqur'ani kuma shikenan ka huta. Ko yaushe kana da wuridinka na alqur'ani. Kana karatun Qur'ani, kila cikin sati kana saukewa ko kwana 3 ko kwana 10 ko sati 2 ko wata ɗaya. Wannan ai sha kundin kake, kullum kana tare da Allah subhanahu wataala. Wannan su ne. Sannan kuma da yawaita sadaka, ita ma tana taimakawa wajen kariya sosai, sarka. Tana taimakawa sosai. Ana ture bala'i da sarka. Sarka tana da kyau. Taimakawa masu sarka, saboda rashin taimako ya bari masu sarka yau suna shiga duk inda muka shiga. In mun shiga otal su iske mu, in mun tai gidan mai su iske mu, in mun tai supermarket su iske mu. Saboda ba a ba su, saboda Allah. Magana gaskiya. Eh mana, to duk inda muke sai su iske mu. Amma in muna ba su, da ai masu bara wuri-wuri gare su ma. Ba su ma yawo. To wahalar duniyar ta yi yawa yanzu, wahala ko wanda bai bara cikin wahala yake. Bale mai bara. Kaga dole a ta taimaka musu. Sannan wasu mutane ne azzalumai kawai sun kwashe kuɗi sun mai su a hannunsu. Kuɗin da ya kamata suna hannun mutum 10 ko suna hannun mutum 20 ko mutum 100 ma yana hannun mutum guda. To dole mutum 10 ɗin ga ko 100 ga su shiga halin kakani ke shiga wahala. Ina za su samu? Duk ya kwashe kuma ya matse. Ka san su masu kuɗin da ko irin hukumomi na da suna saka kuɗi ta hanyar ba mutane kwangila. Su ko sai su saka ma talakawa. To yanzu abubuwan duk ya lalace, babu amana, ba mai girma ba yaro. Kaga mutum shi ka mulki shi ya kwangila. Wani irin zalunci ne. Ya yi mulki kuma ya yi kwangila. Haba, ai zaluncin ya yi yawa. To ka je ya jawo aboki ne ko ƙane ne. Ai zaluncin ya yi yawa. Tunda Allah ya baka mulki, mutanen da suka taru suka yi ma hanya ka samu mulki, su ko ba su kwangila su yi ayyuka. Shikenan an raba. Ka ba su ayyuka su yi, su jawo mutane. Haka ake. Da duk wanda ya siyasa za ka ga an ba shi kwangila. Shi ko ya sallai mutane ne. Ya ba da kwangila, mai siminti ya samu, mai rodi ya samu, mai menene, amma yanzu suke yin abin su. Ai zaluncin ya yi yawa, ina za mu je da wannan kuɗin? Me za mu yi da su? Haka za mu mutu mu bar su. Ko? Sai ya kamata mu ji tsoron Allah mu dukan mu. Ji tsoron Allah, mu kyautata mu mutane kuma yadda suka kyautata muna. Mutane ba su sanin mutane na daraja sai ran zaɓe ya zo. Kaga mutum da girmansa kamar yayi kuka wai kai ya faɗi, kai ya faɗi. Sabban tausayi fa a yanzu. Amma da ya hau shi kenan ya bijire. To mu kula da irin wannan da ba su da amana, mu kula da su. Mu kula da su. Wannan shine, na'am. Alaikum assalam. Eh. Wanka muka ce duk kala guda ne. Duka sifa guda ce. Sifa guda ce. Bambanci da in ba ƙazamta shi kenan sai ka ci gaba da wankan ka. In akwai ƙazamta sai ka wanke. Sifa guda yake da shi. Za ka wanke nan sau uku, ka wanke nan, ka kurkure baki, ka wanke fuska, ka wanke zira'in nan, ka wanke zira'in nan, ka zuba ruwa ga kai, ka zuba ruwa ga kai, ka wanke Ɓarin dama ka wanke duka har ƙasa, ɓarin hagu ka wanke duka har ƙasa. In akwai alwalar da za ka yi, kaɗan ɗaga kaɗan. Ko shi wannan ɗagawar da ake yi saboda toilet na da baya da kyau. Amma irin wanzu toilet na zamani, shi wurin ma sai ka tsaya ka yi wanke-wanken ka. Ya kamata ma mutane bayani haka. Ƙwarai kuwa. Ah, to wani toilet ɗin shi ai ko sallah kana yi ciki. Ƙwarai kuwa. Toilet ɗin shi wani ko sallah kana yi ciki. To, ka ji har da turare aka sa shi. To, saboda haka irin wancan toilet na gargajiya da ake nufi na gida, wannan ya bambanta shi. Irin na uwaye da kakanni. Shi komai ba a yi ciki. In ma za ka aza ƙafa sai ka diba. Da ma kaka fito da najasa. To ba irin shi ba, kana watsa ruwa suna dawo maka jiki. To ba irin shi ba, wanda ake nufi irin na zamani mai kyau, shi ake nufi, to wannan bai da damuwa. Shi bai da damuwa, ko a nan wurin ka tsaya ka wanke, saboda fes fes. Sannan kuma ci gaban da aka samu, sani toilet na zamani, mafi yawan sama mutum guda ka shiga, mai gida ɗaya ka shiga nashi, can cikin gida suna da nasu. Sai in yayi baƙo ya sa shi kawai, kuma shi ba kowane lokaci ba. To komi yana iya yi a cikin toilet ɗin shi na zamani. Komi yana iya hankali kwanciya alwalarsa ya komi da komi ya je ya sallar shi. Wannan suna da bambanci da toilet irin na da da, wanda rami ake yi, kyankyaso yana fitowa, wasu ƙwari suna burgu ya huda nan shi jihar mutum ta faɗi. Ka gani ko? Na'am. Wani ya tambaya, shin ayoyin neman tsari suna da adadi ko ba su da adadi? Shi dai batun adadi ko rashin adadi, duk abin da za ka yi an fi son ka yi shi wuturi. Ka yi shi wuturi, amma ko so ɗaya ka yi ya yi. In ka ja Fatiha so ɗaya, ka karanta Ayatul Kursi so ɗaya, Amana Rasulu so ɗaya, shikenan. In kuma ka yo ƙasa duka har ka sauke, ka kawo Qul a'udhu bi rabbin nas bi rabbil falaq, shikenan ya isa. In da dare ne sai ka shafa ma jikinka, in kuma da rana ne shikenan, in ka ja su, alhamdulillah, ka kange kanka. Ka kange kanka daga sharrin masu sharri, da kuma sharri hasidin idza hasad, da sharrin nafasati fil uqad. Duka ka Allah zai tsare ka da sharrin. Wannan shi ne. Alaikum assalam. Kana iya shafa musu guda ɗaya, addu'ar da ka yi ka tofa duka, kana iya shafa ma yaro guda kuma ka shafa ma yaro guda. Annabi yana shafa ma Hassan da Hussein a lokaci ɗaya. Ya isa. Ai da ka karanta ka sha shi kenan, alhamdulillah. Buƙata ta yi. A dai karatun kawai. Rashin tawakkuli ne, amma ayoyi suna da tasiri sosan gaske. An ka tambayi masu ruƙuya za su gaya maka. Ko? Yadda suke karatu, yadda za ka ga halitta aljani ya to yana kuka yana tsuwa. Sai ayar Ubangiji. Sai ayar Ubangiji. Alƙur'ani in muka yi haka, muka kange kanmu da shi ya isa. Alhamdulillah. Na'am. هذا وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم وأكرم على نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وصحبه وأنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.